Misali na ƙarshe shine Abdullahi ibn Mubarak. Yana shugaban mutanensa kuma mafi girman daraja da malanta. Suna gafarta malam, malam kai ne mai kaza, ya ce kai dakata. Ya ce wallahi da a cikin masallacin nan wani zai zo ya tsaya ta ƙofa ya ce mutumin banzan da ya fi kowa lalacewa ya zo nan, ya ce wallahi lasabaktuhum ilaihi, lasabaktukum ilaihi, ya ce wallahi da sai na riga kowa fita. Duk wanda yake ji cewa shine mutumin banzan da ya fi kowa banza a nan ya fito, ya ce wallahi sai na riga ku fita, don ni na ɗauka ni na fi kowa banza a cikin ku. Wannan shine tsoron Allah na gaskiya fa. Amma duk mutumin da yake ji ya fi almajiransa, ya fi mamunsa, ya fi mabiyansa, ya fi 'ya'yansa, ya fi matansa, ya fi makwabtansa, ya fi abokansa, shine nagari, to wallahi wannan bai da jin tsoron Allah na gaskiya. Tsoron Allah na gaskiya shine alheri yana binka, kai kuma kana gudu zaka je nemo shi. Kar ka ɗauka ka riga ka samu, kaga zaka zauna ka jira kenan sai dai ƙari ya zo, amma yana binka kai kuma kana gudu kana nemo shi, baka san shi kai yake bi ba. Wannan shine abun da muka koya daga magabata. Jama'a mu ji tsoron Allah. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun walladhina hum bi rabbihim la yushrikun والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da waɗannan ayoyi, cewa waɗannan ayoyi shin suna magana ne akan mutumin da ya aikata laifi, ya sha giya, ya yi zina, kuma yana jin tsoron kar Allah ya kama shi? Ya ce ina, yana magana akan waɗanda suka aikata alkhairi ne, sun yi tauhidi, sun bi Allah, sun kyautata, sun yi aikin komi, amma kuma duk da haka wahum min khashyati rabbihim, a'a sun yi haka amma kuma wa qulubuhum wajila, suna jin tsoro a zuciyarsu karfa ba za a karɓa musu ba, annahum ila rabbihim raji'un, suna da tabbacin za su koma zuwa ubangijinsu a yi musu hisabi, shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Ya ce waɗannan su ne yusari'una fil khairat, su ne masu yin gaggawa akan aikin alkhairi, wahum laha sabiqun, kuma su ne wanda za su riga kowa samun alkhairin Allah. Shine mutumin da yana yi amma yana gani kamar baya yi, shi babba ne amma ya ɗauki kansa mafi ƙasƙanci, yana aiki amma yana ganin kamar kowa ya fi shi aiki, yana kan hanyar gaskiya amma yana neman gaskiyar, yana cikin shiriya amma kullum yana roƙon Allah ya ɗora shi akan shiriya. Ba wanda yake ji a ransa cewa mu ne shiryayyu, ba wanda yake ji a ransa cewa su ne masu aiki, ballantana wanda zai naɗa kansa ɗan aljanna, ballantana wanda ma zai azarbaɓi har ma ya naɗa wani ɗan aljanna ba. Allah Ubangiji ka samu akan hanya madaidaiciya, kurakuranmu Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara mana tsoronka da ƙaunarka, Allah ka ƙara mana fata akan abin da ke wurinka, Allah ka amintar da mu daga abin da muke tsoro, ka kuma ba mu abin da muke fata a wurinka.